Baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito, ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki bata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya ba ma wannan ba, ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwar mu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai, kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki bar ta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai ƙafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aiki.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da isa baka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa bana buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
A Najeriya yake, a Gombe ma?
Sai dai a Gombe, don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu, sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni bace. Ƙanwar mama na ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun, mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya ya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Thank you.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar haɗa-haɗanta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan cikin. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah ya nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba. Sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama a shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shi kenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dolenta ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan sun mai da kai gida zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shi kenan. Mu koma in ya so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ni ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu.
Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatan tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ga ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida ko mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan.
DJ yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Arɗo shi ne uba a wajen Dije, shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen Dije. Dije takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi Sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da Dije ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin Dije, cewa da Harɗo, yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya Dije? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin Dije. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsare bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Duka alfijir idan ya fito haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisantar shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon maciza ta ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni ba na son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro na hiyanmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne